One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Da Falasɗinawa a yankin Gaza. To kamar yadda aka sani, yanzu haka dai ya zuwa yanzu Isra'ila ta saki Falasɗinawa da ta tsare 183, kana ita kuma ƙungiyar Hamas ta sako ƙarin Yahudawa uku da suka haɗa da Keret Sergei da Ofer Kalderon da kuma Yarden Bibas. Bugu da ƙari, Isra'ila ta buɗe mashigin kan iyakar Rafah da ta rufe watanni kamar 9 da suka wuce, a wani mataki na ba da damar kai marasa lafiya Falasɗinawa zuwa asibiti. Sai dai kuma a ɗaya hannun, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a yankin yammacin kogin Jordan, inda ta halaka Falasɗinawa sama da 20. Dr. Ibrahim Adamu, masani kuma masharhanci kan siyasar duniya, ya duba mana yadda sassan biyu ke aiwatar da wannan yarjejeniya da kuma yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta haƙiƙa a yankin mai fama da rigima.
A dangane da wannan yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Hamas da ita gwamnatin Isra'ila, babu shakka mun faɗi a baya cewa yarjejeniyar tsagaita wuta baya nuna cewa an gama yaƙi ko kuma yaƙi ya ƙare. Sannan wannan matakai da aka sharaɗa guda uku, mataki na farko an cika shi a tafi na biyu, idan an cika shi a tafi na uku. Babu shakka shi ma mun faɗi cewa akwai matsaloli a cikin wannan sharɗa da matakai da aka jera. Domin yanzu ana mataki na biyu, a halin shi kanshi na mataki na farko ɗin ma an samu ɗan matsaloli. Sannan wannan mataki na biyun ma still akwai matsaloli. Amma matsalolin da ya fi ƙamari shine matsala ta mataki ta uku. Tunda ko a yanzu ana mataki na biyu, akwai sa'insa da saɓa alkawari tsakanin duka ɓangarori guda biyu akan adadi na mutanen da za a sako da kuma irin mutanen da za a sako. Domin a cikin wannan yarjejeniya na biyu an faɗi cewa da a sako gaba ɗaya sojoji mata kenan, sannan kuma da a sako gaba ɗaya mata da yara wanda Hamas ta kama kenan daga cikin 'yan Isra'ila. Sannan daga su ɓangaren Isra'ila kuma da su sake fararen hula, mata da yara, sannan har wanda suka haura adadin shekara 50 ma, wanda a mataki na farko sun ce wanda bai haura adadin, wanda ya haura adadin shekara 50 ne, amma a mataki na biyu har ɗan ƙasa da shekara 50 kenan, wato matasa, kuma ciki har da ainihin sojojin Hamas ciki, duk da a sako su a cikin yarjejeniya na biyu. Amma an samu saɓani ko kuma saɓa alkawari daga duka ɓangarori guda biyu. Na farko, daga ɓangaren Hamas ba su sako duka fararen hula ba. Akwai wata 'yar social media kuma sananniyar matashiya, Arbel Yehud, wanda ba ta cikin mutanen da Hamas ta sako su. Tunda Isra'ila tana zargin cewa wannan matashiya already an kashe ta, amma Hamas ta ce ba a kashe ta ba. Sannan daga ɓangaren abin da ya shafi Isra'ila kuma, domin cikin wannan yarjejeniya shine idan aka sake kowane fursunan yaƙi daga ɓangaren Isra'ila ƙwaya ɗaya, wato idan ƙungiyar Hamas ta sake kowane fursunan yaƙi guda ɗaya ɗan Isra'ila, in dai farin hula ne, yana mai adadin mutane 30 da Isra'ila za ta sake daga ɓangaren ta kenan wanda ta kama mutanen Palestine. Idan kuma Hamas ta sake soja guda ɗaya, kowane soja yana matsayin mutane 50 ne wanda su kuma wannan da su sake, wato ainihin a Isra'ila kenan. Kuma abin da ya shafi West Bank, wato al'ummar Falastinawa da suke zaune a West Bank. Shi wannan West Bank wato yammaci ne na kogin Jordan, wanda ainihinsa mallaki ne na ƙasar Jordan, amma a wannan ƙasar Isra'ila ta ƙwace shi a 1967, wato 1967. Kuma wannan ƙwace shi da ta yi, kafin ma ta zo matakin da za ta ce ta mallake shi, a can baya a 1947, lokacin da aka yi gabza tsakanin ƙasar Isra'ila da ainihin Arab League, wato haɗakan ƙungiyar ƙasashen Larabawa. A wannan lokaci Cikin yarjejeniya da aka yi da duka ɓangarori guda biyu, an yarda cewa su al'ummar Falastinawa su je su zauna a wannan ɓangare na West Bank, domin ka san West Bank shine yammacin kogin Jordan, sannan kuma ta wannan yanki ainihin nan ne yankin Jerusalem, sannan masallacin Kudus duk ta wannan yanki yake. To amma fa su har yanzu a Isra'ila ƙoƙari suke yi su ainihin ganin cewa sun tattare ainihin a su wannan al'ummar Falastinawa sun bar wannan yanki gaba ɗaya, tunda duk wanda suke rayuwa a wannan yanki sun fi zama cikin ƙalubale, domin ko gida ko ɗaki ko ban ɗaki na kowane Bafalastina a wannan waje akwai CCTV kyamara, sannan kuma ana ci gaba da monitoring ɗin duka shiga da fitar rayuwarsu. Amma duk da haka ba a bar su ba, za a je gidanka a fidda kai, wani gidan da a rushe saboda ka fita, sannan da ka fita sai a zo kuma a mallaka ma ainihin Bayahude. So shi kanshi wannan wata matsala ce wanda ko da ce an cimma duka wancan yarjejeniya an bi ka'ida, ita kanta za ta iya ainihin a dawo da wannan ɓangarori guda biyu fagen daga.
Ana fargabar cewa wannan dangantaka ta sassan biyu za ta sake sarƙewa a yayin da aka isa mataki na uku na yarjejeniyar, matakin da ya ƙunshi miƙa wa Falasɗinawa gawarwakin fitattun mutanensu, ciki har da ta Yahya Sinwar, shugaban Hamas da Isra'ila ta halaka kuma ta hana gawarsa. Dr. Ibrahim Adamu ya ce har yanzu akwai sauran rina a kaba.
So a wannan Asabar da ta gabata, a ƙungiyar Hamas ta sako sojoji mata guda huɗu, wanda ba ta sako guda ɗaya ba mace a cikin ragowar mutanen da suke riƙe da su daga ɓangaren Isra'ila kenan, wanda ya kama adadin mutane 200 kenan, wanda ake tsammanin ainihin gwamnatin Isra'ila ko sojojin Isra'ila za su sake su, amma ba su sake wannan adadi ba, sun sake ƙasa da 200. So kaga babu shakka akwai saba alkawari daga duka ɓangarori guda biyu. Sannan kuma daga cikin yarjejeniyar nan a mataki na farko shine sojojin Isra'ila za su janye daga cikin dandazon jama'a da kimanin kilomita ɗari, da kimanin mita 700. To amma an samu akasin haka, sannan kuma ba su daina kashe mutane ba. Idan ka duba abin da yake faruwa a West Bank, za ka ga gaba ɗaya sojojin Isra'ila sun saba alkawari, domin tun daga ran da aka shiga tsagaita wutan nan yau kimanin sati ɗaya kenan, sojojin Isra'ila ba su daina kashe mutane ba, sannan ba su janye na adadin mita 700 da aka faɗi za su janye ba daga cikin ƙasar Palestine. So kaga duka wannan ɓangarori guda biyu sun saba alkawari wa juna. So abin da ya fi zama matsala da sarƙaƙiya shine abin da ya shafi mataki ta uku. Domin cikin mataki ta uku shine sojojin Isra'ila da su ba da gawawwaki da suka kashe na manyan sojojin Hamas, ciki kuwa har da shi shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda suka kashe shi a gida, wanda tun a baya sun ƙi su ba da ainihin gawansa. Yanzu ma babu tabbacin da su ba da wannan gawa. Sannan daga ɓangaren Isra'ila su kuma ba a san adadin mutanen da aka kashe ba, wanda dama tuni ana cikin wannan gabza yaƙi suka faɗi cewa fa cikin hare-haren da sojojin Isra'ila suke kaiwa sun fa kashe mutane daga cikin mutanensu, amma ba su ba da identity mutanen ba, sannan ba su faɗi adadin mutanen ba. So wannan shi ma wani sarƙaƙiya ne a cikin mataki na uku, wanda daga duka ɓangare guda biyu, musamman ɓangaren Isra'ila ma, so wannan abu ya tsaya musu a wuya su ga adadin mutanen da suka kashe, sannan kuma da waye da waye aka kashe. Sannan wani abu mai sarƙaƙiya daga cikin wannan mataki na uku shine su Hamas, a ainihin Isra'ila kenan ba Hamas ba, gwamnatin Isra'ila, ministoci na Isra'ila sun riga sun yi zama kuma sun rattaba hannu cewan fa ita ƙungiyar Hamas fa, ko kuma in ce Palestinian Organizations, wato PLO kenan, Palestinian Liberation Authority, ba za su ci gaba da ainihin gudanar da mulki a cikin ƙasar Gaza ba, wato a ƙasar Palestine kenan. Cewan iko da mulkin ma yadda suke da tsari na gwamnati a Palestine shi ma za a karɓe shi, wanda suna da shugaba, Suna da police ɗinsu, suna da ainihin structure na gwamnati. So a cikin zaman da ita Isra'ila ta yi shine babu wannan, shi ma ta karɓa wannan iko. Sannan abin da ya shafi statehood na Hamas ko kuma in ce na Palestine, cewan za a ba ta dama ta ci gashin kanta, ana ta ƙoƙarin kai ruwa rana, ana ɗauki ba daɗi, wanda tun yarjejeniya da aka yi Oslo Accord na 1990, wato 1990, wanda aka yi shi a fadan White House, aka kuma zo aka jaddada shi a Jordan, wanda mun faɗi a baya a sanadiyyansa ne ma aka kashe tsohon Prime Minister na Isra'ila Rabin. So shi ma sun ce babu wannan magana kuma babu alamansa. Wato zama da ministoci suka yi kenan na Benjamin Netanyahu, ministoci na Isra'ila. Amma a cikin yarjejeniya kuma da aka zo aka zauna aka yi a tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma wakilan Isra'ila, sannan da kuma wakilan gwamnatin Amerika da mutanen Qatar da kuma mutanen Egypt. So a cikin yarjejeniyar nan wakilan Isra'ila sun rattaba hannu, sun yarda cewa ƙasar Palestine za ta ci gaba da zama a cikin ƙasa, sannan yadda take da structure na gwamnatin ta za ta ci gaba da gudanar da al'amarinta ita da kanta. Sannan kuma suna ba da goyon bayan cewa Isra'ila ta samu ainihin independent state, wanda wannan shine saɓanin abin da yake a nan gida suka baro shi daga wajen cabinet ɗinsu, wato ministocinsu kenan, wanda cikin wannan nema ya sa ana rattaba hannu ranar da za a fara wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta ranar Lahadi, tunda duka takardun da aka sa hannu ya bayyana ma ainihin cabinet ɗin Benjamin Netanyahu. Aka sami ministoci suka fara ainihin resigning, suna fita daga gwamnatinsa, wanda minista guda biyu sun sauka da kuma wasu ƙananan ƙananan a ainihin jami'an gwamnatinsa. So babu shakka kaga wannan abu ne mai sarƙaƙiya kuma abu ne mai kama da tufka da warwara. Abin da aka zartar a can daban, abin da aka zartar a nan daban. Sannan abin da ya shafi gina sabuwar ƙasar Palestine, ita ƙasar Amerika ta faɗi cewa daga cikin wanda za su ba da gudunmawa a gina ƙasar Palestine akwai gwamnatin Saudi Arabia. Ita kuma gwamnatin Saudi Arabia abin da take faɗi cewa ba fa za ta sa hannu a cikin wani aiki ko gudunmawa na gina sabuwar ƙasar Palestine ba, matuƙan babu wannan yarjejeniya da cewa da a ba wa Palestine ƙasa ta ci gashin kanta, ba za ta sa hannu a ciki ba. So su kansu ƙungiyar Hamas da wakilanta suna ganin cewa abubuwan da aka tattauna a kai fa ya yi saɓani da abubuwan da ita gwamnatin Isra'ila ta je ta zanna ta kuma rattaba masa hannu a kai. Amma abin da ya shafi gwamnatin Amerika da kuma Qatar da kuma Egypt, wato sun danni ƙungiyar Hamas da wakilanta cewan wannan abubuwa duk masu yiwuwa ne. So kada su kalli yarjejeniya ko kuma abin da aka tsara a can gida daga ɓangaren Isra'ila. Sannan shi kanshi uwa uba in ka duba Benjamin Netanyahu yana cikin abin da ya dinga ikirari cewan da su tabbatar cewan sun shafe Hamas a bayan ƙasa, babu ita ba labarinta, kuma ba su yarda cewan ƙungiya ce a ainihin amintacciya ba. So amma kaga an samu saɓani tunda abubuwan da yake faɗi da sauransu a cikin yarjejeniyan yana ambaton cewan sai an sami yarda ko kuma amincewa daga ɓangaren Hamas. So wannan abubuwa kaga in ka kalla daga duka ɓangarori guda biyu, akwai abin da ya shafi a tufka da warwara.
To Allah ya kyauta, kuma a nan muke sallama da ku cikin shirin na yau. Godiya ga Dr. Ibrahim Adamu da ya mana tsokaci kan siyasar musayan fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle Radio Bauchi, Ibrahim Muhammad Malam Goje ke cewa ku kasance lafiya.
Na zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.